Labarin Farida, Farida 'yar Adamawa. Farida 'yar Adamawa. Eh, ai kun ji labarin Farida ta faɗi some, sannan ƙanwarta mata su madalili na sona. Yan uwanta na san su kashe ni, sun yi cakaina. To labarin na zo ni na bayar, babatun rufewa. Ga likitoci da dama sun taru a kan Farida, ƙanwarta ma Zulaiha, wasu na can da fama, ga babanta na ta kuka. Mahaifiyarsu ce ta ce, "Don Allah ka ceci ran Farida, kana ka ceci rayuwar Zulaiha ƙanwar Farida." Baban nasu na gefe yana kuka kamar randa, ni ma ina ta kuka na hawaye, abokanai na suna yin kuka kamar masu maye, likitoci suna yin kuka tare. Ni kuka na na tausayi ne ko so, ban sani ba. Allah sarki soyayya mai ratsa zuciya, dama lokacin abu in ya zo babu mahani. Wai gaya da kanwa sun suma dalili ko ne, ga likita ya zo yana dubawa ya ba su magani, yana aunawa sai ya zabura tamkar haukace, ya ce, "Wane ne ya sa su cikin wannan tarkace? Domin a halin yanzu zuciyoyin sun ta farfashe, jin muryar masoyi kaɗai suke nema a killace. Minti 2 ya rage kafin haka za su marmace." Sai tsoro ya kama ni tamkar ba zan yi rai ba, domin son Farida bai zo min kaɗan ba. Ga kumaran Zulaiha ba zan so ya wuce ba, kocin suna so ina da aure ba ma kaɗan ba, kuma duk wacce ban aura ba ba za ta yi rai ba. Sannan in aure ya da kan wasan ba zai yiwu ba, wannan sarkarwa zai kwance ne ba zan iya ba. Ana cikin hakan sai na tari, jini ya ɗan furzo, domin zuciyata ta ɗau gumurzuwa. Ina tari ina magana ina hawaye. Na ce da abokanai na kila sa'a iyayi, suka ce, "A'a, insha Allah za ku samu sauƙi." Ina ce da su, "Don Allah ku kira gida su san komai, mutuwa ba inda ba ta kamawa, kun san da komai, domin mutuwar Farida mutuwa ta ce, ni ma ba zan iya rayuwa ba ba Farida." Sai hawan jini ya kama ni, ana kallo na, gashi saura sakan 30 cikan wakatina. Likitan ya ce ya kar a yarda a ƙyale ni suma, domin in na suma su Farida za su yi macewa. Turka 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 turkar soyayya ta kama kowa. Ku biyo mu a ta huɗu domin jin yadda aka kasance.